الحديث 31 عن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا أملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن، رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسنة.
Mala ya ce an Abil Abbas, an karbo daga Abil Abbas Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, Sahal bin Sa'd as-Sa'idi radiyallahu an qala jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fa qala, ya ce ya rasulullah, dullani ala amalin, nuna min wani aiki, idza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas, ina aikata shi Allah zai so ni, mutane su so ni. Qala, manzo Allah ce idza fi dunya, ka guji duniya, yuhibbuka Allah, Allah zai so ka. Wa fi ma fi aidin nas, ka guji abin da ke hannun mutane, yuhibbuka an-nas, mutane za su so ka. Hadisun hasanun, hadisi ne mai kyau. Rawahu Ibn Majah wa ghayruhu, Ibn Majah rawaito da wani sabi asanida sa hasana, da sanadai masu kyau. A wannan hadisi shi ma bincike mafi inganci hadisi ne mai rauni, duk da Hakim ya inganta shi, Ibn Hajar cikin Jawahir wa Durar shi ma ya inganta shi, Shek Albani cikin Sahiha yana cewa jumlatul qawli anna al-hadith sahihun bi hadha shahid al-mursal, ya ƙarfafa hadisin da wani shahidi mursali, wa turuqul mawsula al-musharu ilaiha. Amma in ka koma cikin littafin al-Muntakhab min al-Ilal lil Khallal, za ga gaskiya hadisi ne da yake yana da rauni. Maganar raunin tafi inganci fiye da wanda suka inganta shi. Hadisin ya zo daga Abul Abbas, ko kuma ga ce Abu Yahya, shine Sahal ibn Sa'ad ibn Malik ibn Khalid as-Sa'idi al-Madani. Wasu kuma suka ce Sa'ad ibn Sa'ad bin Malik, amma na farko ya bi inganci. Sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi da baban shi gaba ɗaya. Ya rasu shekara ta 88 bayan hijira ko shekara 91, yana da shekara 100 ko kwatankwacin haka. Suna cewa shi ne ƙarshen sahabin da ya rasu a Madina cikin sahabbai. Wai da sunan shi Hazan, Hazan wahala ko bakin ciki ko damuwa, sai manzo Allah ya sanya mai Sahal, sauƙi. Tunda mun san cewa abu ne mai kyau a shari'a, in mutum yana da suna mara kyau a canza mai koma zuwa mai kyau. Ja'a rajulun, wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Anan ba bayanin wani mutum ba ne, mubahami ne, malamai ba su ambata mana wani mutum ba ne ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi dai ya zo yana tambaya, ya Rasulullah, dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allah, aikin da in ne Allah zai so ni, wa ahabbani nas, kuma mutane so ni. Abubuwa biyu yake so, Allah ya so shi, mutane so shi. Wa qala, zai manzo Allah ce idza fi dunya, ka guji duniya, ka guji duniya, yuhibbaka Allah, Allah zai so ka. Domin gudun duniya shi yake sanya mutum ya afka cikin abin da yake na sabon Allah, ma'ana son duniya kai. Allah ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wani gurin Allah ya ce turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah. Allah yana ba mu labarin Qaruna da mutanensa lokacin da ya ado, sai waɗanda qala allazina yuriduna al-hayata ad-dunya ya laita lana misla ma utiya Qarun innahu lazu hazin azim. Da haka son duniya yana kai mutum zuwa ga fadawa abin da Allah ya hana. Shi yasa hadisi ya ce nan ka guji duniya. A abin da ake kira az-zuhud shine nisanta da abin da ba zai amfane ka a lahira ba. Da abin da ba zai amfane ka a lahira ba ka kaurace masa, ya kira zuhudu. Ba zuhudu ba ne kamar yadda suke bayyanta cewa mutum ya ki cin abinci mai kyau, ko ya ki sha mai kyau, ko ya ki sanya tufafi masu kyau, ko ya ki gina gida mai kyau. Wannan ba shine zuhudu ba. Cikakken zuhudu shine duk abin da san la yanfa'uka fil akhirah, a lahira ba zai amfane ka bai zan baka damu da shi ba. Amma bai hana ka ci mai kyau ko ka sha mai kyau, bai hana.
Da haka hakikanin yadda wasu ke ɗaukar zuhudu shine sai kayi dakal dakal, kayi kazanta, wannan ba shine zuhudu ba. Mutum zai iya zama zahidi amma yana da tsafta. Shine duk abin da ya gana shi wa zai nisance shi. Duk wani abin da ya ga layan fa, yanzu kamar mutumin da zai sai mota 10, 20 a gida ya ajiye, to wannan bai da zuhudu. Da kuɗin halal, amma motocin shi guda 30 ne, kullum zai hau ɗaya, sai wata ya sake hawan, ya sake ɗauko lissafi. To wannan abin da ya a shari'a ba zuhudu, ba zuhudu, domin ya wuce kima wajen jin daɗi. Dama duk wanda yake abin shi na haram ne, wannan kuma ba a magana dama zuhudu, wannan ai magana ce ta haramun. Ana magana wanda ya mallaki halal amma kuma ya tsaya kan iya abin da zai amfane shi. Wannan za'id din na ƙarin wani abu na duniya diya nisance shi, iya abin da zai amfane shi yake tsayawa a kai, sauran abubuwa kuma diya ya guje su. To ka guji duniya sai Allah ya soka. Hadisai da dama mun sani sun nuna duniya ba komai bace a gurin Allah. Maza Allah ya wuce ta wajen wata kasuwa, ya ga wani dan dabba da kunnen shi ya gutsire ya mutu. Maza Allah ya kama shi cewa yake so ya zama ya ba da dirhami a bashi wannan. Sai ce ya Rasulullah, me zamu da shi, ba masu. Sai suka ce kuma ko da yana da rai ma yana da illa, kunnen shi yankakken kunne ne, me za a yi da shi? Alhali kuma gashi ya mutu. Sai manzo Allah ce wallahi lad dunya ahwanu ala Allah min hadha alaikum. To wulakancin duniya a gurin Allah ya fi wulakancin wannan a gurin ku. Yadda Allah yake kallon duniya a wulakanci. Da haka ka nisanci duniya sai Allah ya soka. Abinda ake nufi wannan zai kai ka zuwa ga abin da yake daidai. Sannan wazar fi ma fi aidin nas, ka nisanci abin da ke hannun mutane, yuhibbukan nas, sai mutane su soka. Mana in kana so ka zauna lafiya da mutane, to ka nisanci abin da yake hannunsu, ka bar abin da yake na roƙo ko sa ido akan abin da yake hannunsu, to sai ka zauna da mutane lafiya. Da haka wannan hadisi bai inganta ba, amma ma'anar shi yana nuna mana duniya ba komai bace, kuma san duniya ne galiba yake halakar da mutane. Sannan kuma nisantar abin da yake hannun mutane yana ja mutane su soka, saboda a mutane dangane da abin da ke hannunsu suna da rowa, kuma wanda yana sa su faɗa da kowa ko su ja da kowa. Wallahu ta'ala alam.